Wannan ayar da za mu ci gaba da bayani ne akan abin da ya gabata, da bayan Allah ta'ala ya yi mana umarni da cewa a wastaqim kama umir ko wala tattabi ahwa'ahum, ka tsaya kyam akan dokokin Allah da shari'arsa, kada ka bi soye-soyen zuciyar wasu. To aka koro bayanai akan haka, sai Allah kuma yi mana bayanin wani nau'i na su wasu mutane wanda su kuma suke jayayya wajen ɓata addinin Allah ga wanda yake yayi imani. Ma'ana mutum yayi imani, a yi ƙoƙarin a zo a fidda shi daga cikin imaninsa kai tsaye ko kuma ta bayan gida. Kai tsaye shine a ce ya bar addini, ta bayan gida kuma yana kan addinin amma a rusa masa imani da wannan addini. Domin duk mutumin da ya ce ya yi imani da Allah, aka zo aka sa masa kokonto a cikin sha'anin manzon Allah, ko aka sa masa kokonto a cikin sha'anin Alkur'ani, ko aka sa masa kokonto daga cikin abubuwan da ba sa imani baya tabbatuwa sai da su, ko aka sa masa shakku ma yadda ya dinga ɗaukar addinin ma ba wani abun a zo a gani ba ne ba. To waɗannan akwai irin waɗannan su ma. Shine Allah ce wallazina yuhajjuna fillahi, da kuma waɗannan da suke yin jayayya a cikin Allah, a cikin lamarin Allah, shine a cikin addinin Allah, don su kare mutane ga barin imani ingantacce, imani da Allah, don su kare mutane ga barin imani karɓaɓɓe a wajen Allah ta'ala. Allah ce min ba'di mastujiba lahu, suna yin wannan jayayya su kauda mutane akan imani ko su lalata musu imaninsu, min ba'di mastujiba lahu, bayan an amsa wa Allah, ma'ana bayan mutane sun amsa wa Allah, sun shiga cikin addinin Allah na gaskiya, shine mastujiba lahu, bayan an amsa wa Allah, mutane sun yi imani da Allah, sun yi shiga addinin musulunci, suna da ƙarfin imani da komai, amma sai a zo a dinga jayayya a cikin sha'anin addinin Allah ba don komai ba, kawai don a rikita su, a lalata musu wato imaninsu da suke da Allah. To Allah ya ce masu wayannan kuma kamar yadda aka rawaito ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, yake cewa ta sauka ga wasu, tana bayani akan wasu jama'a daga cikin Banu Isra'il waɗanda suke ƙoƙarin su mai da wasu mutane ga barin musulunci, su ɓatar da su, sai su dinga kawo musu suna yin jayayya da su, suna kawo musu wasu shubuhohi yadda za su hargitsa tunaninsu akan sai sun bar addinin musulunci. To wannan abin da aya ta yi magana a kai ga waɗannan mutane waɗanda suke maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya addinin Allah, to kuma har yanzu haka suke yi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. To wannan abin da Allah ya faɗa har yanzu haka suke. Yuriduna li yutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. To wannan har yanzu haka ake. Kuma abin ma da yafi yawa a yanzu shine su yaƙin biyu ake musulmi yanzu. Waɗanda ba musulmai ba suna yaƙar su, sannan suna amfani da wasu musulmai su ma su yaƙe su. Shi wanda yake musulmi shine za a amfani da shi a gurɓata addininsa ta hanyoyi da dama. Imma a ɗebi wasu daga cikin musulmai a koya musu ta'addanci da sunan wata sha'ira daga cikin sha'airul Islam, da sunan jihadi. Sai a waye gari musulmi baya so a maganar jihadi ba, domin ana maganar jihadi sai ya tunanin wa'ancin 'yan ta'adda. Shi yasa ayoyin Alkur'ani ma in an zo ana maka tafsirin ayoyin da suke magana akan jihadi, ko ana faɗa maka hadisan manzon Allah wanda suke magana akan jihadi, sai ka ji ba ka so, da Allah ya sauri a wuce, saboda an riga an gurɓata maka tunaninka. To ana maganar jihadi sai ka tunanin wasu 'yan ta'adda waɗanda suka ce suna yin jihadi da sunan musulunci. Kaga irin wannan kenan. Ko kuma a zo a sa ma kokonto a cikin lamarin addini.
A sa ma kokonto a cikin Alkur'ani, a sa ma kokonto a cikin maganganun manzan Allah ga baki ɗaya. Mutum ya kan cewa to addinin ina ma zai kama? Malamai an ce ba su iya ba, hadisan manzan Allah an ce ba haka, ƙarya ne, Alkur'anin an ce ba daidai yake ba, to da me za ka yi addini? Da me za ka yi addini? To ka san wanda dama yake maka wannan, so yake ce da kai, to wannan kai ne kake da ruwa mai kyau, sai ce wannan ruwan ba shi da kyau, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. Sai bayan ka zubar da ruwan, sai ka zo kana kishirwar ruwa, to in ya ɗauko ruwan kwatami ba ka dole ka sha, domin ka zubar da me? Ka zubar da mai. Shi yasa ƙa'ida, duk wanda ya zo zai kawo maka ruɗu a cikin addini, ko hadisi ko maganganun malaman musulunci, ko maganganun Alkur'ani ko hadisan ba za ka ji a dakata, kaka kawo mun matsala a gare su, kawo mun wanda ya fi su. Kana yin haka ka gama da shi. Ka ce a'a, to ai duk magana hadisan ku ba su, kawo mun wanda suka fi su, da shi za a fara. To shi ko masu irin wannan ba da suke farawa ba, sai sun ɓata maka wannan, sai su ga maka nasu gurɓatacce. Kamar mutum da kake da ruwa, kana da guzurin ruwanka, in kana jin kishirwa sai ka sha, ko sai su kai wannan ruwan ba shi da kyau, an yi kaza, akwai guba, akwai kaza, to sai ka zubar, sai a gama tafiya. Sai yin kishirwa ta kama ka, sai ya ɗauko wani mara kyau ya baka, ya za ka yi? Sha za ka. Amma in ya ce ka zuba, ka ce a'a, ai ba zan, sai ka kama wanda ya fi shi. Eh, wayo ma na san yayi ko? Kace sai ka kawo mun wanda ya fi shi, ka riƙe kayan ka. To a sannan sai ya rasa. A sannan kuna tafiya yana kawo maka ruwan kwatami, sai ka shiga wannan na ayyafi wannan, amma da ka zubar fa sai ka karɓi wancan. To shine abin da maƙiya addinin Allah suke amfani da wasu daga cikin musulmai, kuma tun da daɗewa aka fara, tun bayan wafatin manzon Allah, musamman lokacin da manyan-manyan sahabban annabi suka dinga tafiya, aka fara wato wasu daga cikin makiya addini wanda suka shigo addini, addini ya fi ƙarfinsu, ya karya dololinsu, me za su yi ramuwa? Suka fara gurɓata addini da irin wa'annan. To shi Allah to kaga kuma mafiya yawan su wa'anda suka yi wannan za ka samu kan cewa ɗaliban wa'ancan Yahudawa ne, Banu Isra'ila, domin tushen rusa addini su ne Yahudawa. Su waye suka rusa addinin Kiristanci? Suka zo suka ce suka kawo magana Allah uku ne? Yahudawa ne. Bulus, Sha'ul Bulus, Sha'ul ba Yahudi ne, ba Yahudi ne Sha'ul, wanda yana kashe mabiya Annabi Isa, yana azabtar da su. Ƙarshe gaba zai ci nasara ba, sai ya rikide shi, shi ma ya zama Kirista. Ƙarshe har ya ce ya samu matsayi akan addinin Kiristanci, ya dinga kawo musu maganganu marasa kyau. Bai samu damar yin wannan ba sai da duk sahabban Annabi Isa hawarin suka ƙare. Sha'ul shi ya lalata addinin Annabi Isa. Haka nan mu ma addinin musulunci wanda ya taɓa kawo babban fitina shine Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, shine wanda ya fara kawo fitintunu a cikin addinin musulunci. Bai gushe yana yin fitintunu ba har sai da ya ce Ali bin Abi Talib ma Allah ne, wanda ta sai na Aliyu a zamanin sai dinga kama mabiyansa yana halakar da su. To wannan abin da Abdullahi ibn Saba al-Yahudi yayi shine, to haka Yahudawa suke yi ɗaya bayan ɗaya shiga addinin musulunci. Ai muna da su a zamanin, muna da Orientalist mutashriqun, za su karanci addini, amma me saboda in sun karance shi ta ina za su yi masa illa? To shine Orientalist. Zai cewa wasu in sun karanta kuma sai ga sun musulunta, sun ce kai wani addinin gaskiya ne. Wasu kuma in sai karanta ba su musulunta ba, amma za shi da kai ko babu wani mutum a duniya mutumin kirki irin Muhammadu. Za shi kai babu wani littafi da yake da garanti a duniya irin Alkur'ani, amma kuma su musulunta ba. Kaso na biyu kenan. To waɗanda suke sun shiga da mummunan, sun karanci addini da sai masa illa, kuma Allah bai ba su damar shari'a ba, to su da zaka cewa shine wa addini da sisa.
Duk waɗannan abin da zaka zo wani balarabe ya ɗauko ko wani musulmi ya ɗauko, duk wannan abin da ake kawo rudani cikin addini, ba a kawo wani rudani ba sai irin nasu. Kaji mutum yana kawo shirme akan sabon manzon Allah, su suka yi. Yana kawo shirme akan hadisai, su ne. Yana so ya kare rigima akan Alkur'ani, su ne. Yana so ya kawo malaman, ya ɓata malaman musulunci, su ne. A ɓata sahabban annabi, su ne. Shi ne ma'ana shi ne yuhajjuna min ba'd mastujiba lahu. Allah ce hujjatuhum dahidatun inda rabbihim. Hujjarsu ɓatacciya ce a wajen Allah. Me ma'ana ɓatacciya ce a wajen Allah? Ma'ana za su gamu da Allah. Kamar alƙali ne, mutum ya zo a kawo ƙararsa ko ya kawo ƙara, duk bayani, alƙali ce duk hujjojinka ba su da kyau. An kawo ƙarar mutum ce ya kawo ce duk a ce ya kare kansa, ya kare duk wani hujjojinka ba su da kyau. Alƙali ya faɗi wannan, ya mutum zai yi? Jikinsa ya zai yi? Zai mutu ko? Shi a ta Allah ya ce hujjatuhum dahidatu, su fara sani hujjojinsu wato rusassu ne, ɓatattu ne a wajen Allah. Tunda ɓatattu ne a wajen Allah, suka ɓata masa addininsa, suka zo da hujjoji ɓatattu, Allah ba zai ba su ba. Shi yasa Allah ce wa lahum ghadab wa alaihim ghadab, fushin Allah ya tabbata gare su, wa lahum azabun shadid, kuma azaba matsananciya ta tabbata gare su. Sai Allah ya ce Allahu allazi anzala alkitaba bil haqq. Kaga sai kawo alqur'ani kenan. Me yasa bayan an magana wani aka kawo alqur'ani? Domin shine tushen musulunci. Allahu allazi anzala alkitaba, Allah shine wanda yake saukar da littafi bil haqqi, da gaskiya, ko kace jinsin kowane littafi, tun da kan Attaura, Injila, Zabura, kowane kan da Allah saukar da shi, ya saukar da shi ne ko dan tabbatar da gaskiya. Allahu allazi anzala alkitaba, Allah ya saukar da alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, ma'ana dan tabbatar da gaskiya, hukunce hukuncin da gaskiya ne, shari'o'insa gaskiya ne, labarurrukansa duk gaskiya ne. Wal mizan, Allah kuma da kuma adalci. Allah ya saukar da adalci, ya saukar da daidaito. An kirawo almizan, abin da mai almizan shine ma'auni. Amma dan me yasa ake sa ma'auni? Dan ai adalci. To sai aka ambaci adalci da sunan sababin adalci. Shi ake cewa tasmiyatu shay'i bismi sabab, a ambaci abu saboda sababinsa. An gane ko? Ma'ana Allah sai ya Allah da kuma adalci domin a samu daidaito na zamantakewa al'umma. Wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, me ya sanar da kai ko alkiyama a kusa take? Ya kai abokin zance, ko alkiyama a kusa take? Ana cikin bayani akan saukar da alqur'ani da kuma maganar adalci, kawai sai a kawo maganar alkiyama. Saboda mai saboda ita alkiyama wato a yi ce za a yi hisabi, hisabi na adalci, za a yi hisabi, hisabi na adalci. Allah ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba sa gaskatawa da ita suna gaggawar ta zo musu, suna gaggauto ta, mana sa ta alkiyama yaushe ne ta zo mana. Masu wannan su ne waɗanda ba su yi imani da ita ba. Wallazina amanu, amma waɗanda suka gaskata da ita, masu imani muminai, mushfiquna minha, suna masu tsoro gare ta, wa ya'lamuna, suna masu sani, sani na haƙiƙa, anna alhaqqu, cewa alƙiyama tabbas ce, alƙiyama tabbas ce. Ala, Allah ce ku fahimta, ala, ku gane, innal ladina yumaruna fi sa'ati, haƙiƙa waɗanda suke yin jayayya cikin sha'anin alƙiyama, la fi dalalin ba'id, suna bata wanda yake mai nisa. Mana bata wanda an bata, mana bata wanda yake babba. A ce mutum ya dinga inkarin kiyama ma ba za ta tashi ba. Allahu latifun bi ibadi, Allah mai tausayawa ne ga bayinsa.
Ma ya sa ma waɗanda suke ƙaryata alkiyama Allah kuma ya ƙyale su. Ai tausayawa ce. Kaga ya Allah yana kyautata musu, yana suna cin alherin Allah. Ga suna Allah bai gaggawa kama su ba, domin Allah latifu ne, mai tausayawa ne, mai latsafawa ne, ya bar su. Kuma na barin da ya musu dama ce aka ba su, da Allah wannan kafin su koma ga Allah za su shirya. Wanda ya shirya kafin ya koma ga Allah, to wanda sai a ce ya ci nasara. Kuma yanzu kuma ya sha, Allah yana azurta wanda ya so, kuma Allah yana ba da arziki saboda hikima. Da Allah ya ga dama ya ba kowa arziki, to da arziki bai yi amfani ba, domin babu wanda zai buƙaci wani. Eh, ba mai ɗinka maka hula, sai dai ka ɗinka da kanka. Amma kan da Allah ya yi abin nan, ba mai yi maka noma sai dai ko maka yi da kanka, ba mai kera maka inji sai dai kai kowa sai dai kai da kanka. Kowa ya wadatu da kowa. Amma da Allah ya rayuwa haka shine kowa yana buƙatar kowa, sai a zauna lafiya. Amma aka yi kowa baya buƙatar kowa, to ba wanda zai ji daɗin rayuwa. Wa huwa al-qawi, Allah ne, Allah da ƙarfa ne, mai ƙarfi ne, al-azizu, mabuwayi ne, ba a rinjarar Ubangiji. Lokaci yayi. Subhanakallahumma arba'in ya ko subhanakallahumma.